Jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barista Aminu Alhassan ne na sake dawowa cikin wani sabon shiri, ko mu ce ci gaban shirye-shiryen da muke gabatarwa al'umma saboda ilmantar da mutane. Har kullum muna ta ƙara nanatawa cewa irin wannan shirarruwa mukan fito da su ne haɗin gwiwa da wannan gidan TV na Equity TV wanda yake a nan birnin Sokoto, domin la'akari da aka yi da irin matsaloli da mutane suke fuskanta na abin da ya shafi dokoki da hukunce-hukuncen kotuna da ayyukan wasu hukumomi da jami'an gwamnati da sauransu dai, wanda muka shirya wannan shiri mai suna Mu San Dokokin Ƙasarmu, domin ilmantar da mutane domin su sami kyakkyawar fahimta na yadda al'amura suke gudana da kuma kaucewa faɗawa matsaloli. Muna kuma ƙara nanatawa cewa wannan shiri ba shiri ne wanda wasu suka ɗauki nauyi saboda cimma wasu manufofi nasu ba. Kawai dai buƙata ce ta ilmantar da al'umma da kuma irin tambayoyi da muke ta samu ga mutane da kuma matsaloli da muke cin karo da su a lokacin aiki, sai muke zaƙulo batutuwa masu muhimmanci domin ilmantar da al'umma. A wannan karon abin da za mu tattauna a kai shine abin da ake kira legal entity, wato wani za mu ce mutum, amma ba kuma irin mutum wanda ake gani ba, wanda ita doka tana mishi kallo a matsayin mutum ko kuma mu ce wata halitta, kuma ana mu'amala da irin wannan mutane amma kuma ba lallai ka gansu a zahiri ba, wato abin da ake kira legal entity ko kuma a company, wato wanda Bahaushe yake kira kamfani. Wannan abu da muka kira kamfani abu ne wanda yake da al'amura da yawan gaske ƙarƙashin shi, amma dai ƙarƙashin wannan shirin abin da muke so mu yi duba a kai shine yaya kasancewar irin wannan abu da ake kira kamfani yake a mahanga ta doka, sannan yaya hulɗar shi da cuɗanyar shi da mutane da kuma yadda doka take kallon shi ko kuma dokokin ƙasa yadda suke kallon shi idan aka kwatanta shi da ɗan adam wanda kowa ya sani. Mafi yawancin mutane ba su ko fahimci irin wannan kallo da doka take yi wa kamfuna ba. Illa dai kawai an san kamfani, an san kamfani, an san in za a je wannan kamfani, kamfani ya ce kaza, ko za mu yi hulɗa da wani kamfani da sauransu. Sai can ba a rasa ba kila mutane su ji an ce ai an kai ƙarar wani kamfani ko kuma wani kamfani ya yi ƙara. To shine muke so mu fayyace wa mutane cewa wannan kamfuna da kuke ji haka suke kamar matsayin mutane ko kuma mu ce wasu halittu wa'inda ana cuɗanya da su, ana hulɗa da su kamar yadda ka san kana hulɗa da wani ɗan adam ɗan uwanka. Kuma shi yasa doka take kallon kamfani kamar yadda ka san tana kallon mutum ɗan adam. Yanda kamfani zai zo ya taka doka a hukunta shi, ma'ana a kai shi ƙara wajen jami'an tsaro a hukunta shi, to ba da wani ma dogon bambanci za mu ce da yadda ɗan adam zai taka doka shi ma a kai shi wajen hukuma a hukunta shi. So a taƙaice muna so mutane su fahimci cewa kamfanonin nan da muka ta ji ana ta faɗi, kamfanin kaza, kamfanin kaza, to dukkansu suna da matsaya ɗaya da 'yan adam ta fuskar doka. Don haka yadda za ka mu'amalance su idan za ka yi musu wani abu ko za su yi ma, to duk yadda ka san kana mu'amala da ɗan adam haka za ka yi mu'amala da su ta fuskar doka. Za mu zo mu faɗaɗa wannan bayani a nan gaba cikin wannan shirin. Kamar yadda na ambata, a ƙarƙashin dokokin ƙasarmu Musamman a mafi yawancin mutane, in an yi maganar doka za su tunanin ai a constitution na ƙasa. Constitution kundi ne na tsarin dokoki, amma ba dukkanin dokokin ƙasarmu komai da komai yana nan dunkule cikin constitution ba. Akwai dokoki da aka yi daban-daban waɗanda suka shafi wasu al'amura daban-daban. To akwai wani kundin doka wanda ake kira Companies and Allied Matters Act, wato kundi ne wanda yake cike da bayanai da tsare-tsare na yadda za a iya samar da kamfanoni, yadda za su yi aiki, yadda za su yi hulɗa da mutane da sauransu. Haka kuma akwai wata hukuma ta gwamnati wadda ake kira Corporate Affairs Commission, wato a taƙaice ana kiranta CAC. Ita kuma wannan ma'aikata ita ma ta samo asalinta ne ƙarƙashin wannan dokar da muka ambata da ake kira Companies and Allied Matters Act, ko kuma CAMA a taƙaice. So an samar da wannan hukuma ta gwamnati, ita kuma ita ce take da alhaki na samar da kamfanoni. Ma'ana, idan aka zo aka cika sharuɗa a gabanta, to shikenan sai ta ƙirƙira kamfani, ta ce to wannan daga yau ya zama kamfani, ga sunan shi, ga ayyukan da zai yi, ga lambar da aka bashi ta rajista da sauransu dai. Yadda ka san an ce an haifi mutum yau, sai a ce ga uwar shi nan, ko kuma mu ce mahaifiyar shi, ga mahaifin shi, ga sunan shi, sauran abubuwan da zai ci gaba da yi na rayuwa kuma duk za su biyo baya. Idan Allah ya raya shi, zai tashi kila ya yi aure ne, ya hayayyafa, kila ya buɗe wani kasuwanci ko ya je wannan makaranta. Haka shi ma kamfani da an ce an ƙirƙira shi a yau, to shikenan ya tashi ya zama wani halitta wanda zai je ya ci gaba da hulɗa da mutane kamar yadda duk sauran mutane suke hulɗa su kansu. So abin da nake so in fara gabatarwa a nan shine mu sani a cikin ƙasarmu muna da mutane 'yan adam wanda suke yawo cikin gari, cikin ƙasa, suna aikace-aikace, suna sana'o'i, suna kasuwanci da sauransu. To a tattare da mutanen nan akwai kamfuna, su kuma suna nan tare da mu, su ma haka suke kamar 'yan adam a ta fannin doka. Da haka da an ce wannan kamfani ne, to doka tana mishi kallo yadda ka san ɗan adam. Su ma ga sunan kamfanin fulawa ne, a kamfanin bankin Zenith Bank ne, a kamfanin siminti ne, ga sunan kamfuna muna jin sunayensu, muna ganin gine-ginensu da sauransu. Amma in ka zo ka tambayi mutum ya za ka yi da kamfani idan kamfani ya yi ma kaza ko ya ƙi ma kaza, ko ka sai kaza hannun shi bai baka ba, ko kamfani ya yi ma ɓarna da sauransu, kalilan mutane ne wanda suka kila samu ilimi mai zurfi za su gaya ma, eh to ai ga yanda zan yi da kamfani. Amma mafi yawancin mutane sun ɗauka kawai ai tunda an ce kamfani ne ko laifin kamfani ne, shikenan sai dai ka bar wa Allah, tunda ai ba ganin kamfani kake ba. Mutanen da kake suna aiki ƙarƙashin wannan kamfani ai kila ba su suka yi ma ba, ko su ma nemi su nuna ma cewa ba laifin su ba ne, laifin kamfani ne. Alal misali, yanzu abu da mutane suka fi yawan kila tu'amali da shi, kamar yanzu mu ɗauka kamfanin wutan lantarki na NEPA, ko kuma mu ɗauki kamfanoni na bankuna da ake mu'amala da suka kai ma kamfanin banki ya aje ma kuɗi, daga baya ka zo ka ce kamfanin ya baka. To sau da yawa mutanenmu akan wautar da su, sai a nuna musu to ai kamfani ya ce kaza, ko kuma ai a ƙa'idojin kamfani mu ba mu yin kaza. Wanda yake kana da dama, kamar yadda in ka zo yanzu misali ka ba mutum mai sai da tumatur, ka ba shi 2,000 ya baka tumatur, ya ce to je ka dawo zuwan anjima ka ɗauki tumaturinka daidai an kawo. Ka dawo, ina tumatur? Babu tumatur. To ina kuɗi na? Kuma gaskiya kuɗin ka mun riga mun yi amfani da su, sai dai ka yi haƙuri, nan da kwana 2 in ka dawo zan baka kuɗi. Ai ina sa ran mafi yawancin mutane nan za su tsaya, sai dai a ji su da mai tumatirin nan, ko kuɗi ko tumatir. To amma sau da yawa mutane in suka je kamfanin NEPA yanzu, ko suka je banki, ko suka je kamfanin fulawa da sauransu, sai a gaya musu to ai kamfani bai da kawo mana kaya ba. Ko kuma irin ga ma matsaloli na yanzu kamfanin jiragen sama, sai ka je ka biya kuɗi, Ka je ka zauna a airport awa 6, awa 7, sai a ce wai kamfani ya ce da Allah a yi haƙuri, ba za a samu tafiya yau ba. Nan sai ka ga to ai bai kamata ka je zuwa rigima da manajan airport ba, ko kuma bai kamata ka zo ka yi rigima da ma'aikacin ba da ticket ba, wanda yake ba da ticket idan za a yi tafiya. Ko kuma sai ka ga dai baka san wa za ka tasamma ba. Alhali duk wannan mutane kaga suna aiki a tattare da wannan jirgi da zaka shiga, ko kuma in kamfanin wutar lantarki ne, duk wanda kaga suna aiki a tattare da wannan kamfanin wutar lantarki, to akwai wanda suke ma wannan aiki, shi ake kira kamfani. Kuma shi ne ya yi ma ba daidai ba idan su mutanen da suke mishi aiki suka ma ba daidai ba. Don haka yadda ka san za ka yi rigima da mai tumatur, haka za ka yi rigima da wannan kamfani ya baka kuɗinka. Idan ya ja ma wata hasara, ka nemi ya biya ka. Idan kai ne kai mai ba daidai ba, shi ma za ka yi mamaki ne za ka ji an ce kamfanin kaza ya yi ƙararka. Ba za ka gan shi ba kam, amma yana da ma'aikata da zai turo ya zo ya sa ka ƙara kuma ka biya shi. Kuma mafi yawanci shi kamfanin ma tunda ba ɗan adam ba ne, bai ko cika ɗauka hasara ba. Saboda mi? Duk wanda suka yi mishi aiki ƙarƙashin shi ba su iya ɗauke mai hasara. Da haka shi kuma ba ko mutum ba ne, bai ko san hasarar ba, sai ya tsaye sai an biya shi abin da aka mai hasara. In ma kana mai aiki, kai da ma kake mishi aiki, sau da yawa in ka taɓa shi, shi kamfani bai san ka ba kuma ba zai nuna masa naya ba. Sau da za ku ji an ce ai an kore ma'aikacin kamfani wuri kaza, kamfanin ne ya kore shi. In ka je wurin manaja zai ce, a to ai ni ba ni na kore shi ba, kamfani ya ce a kore shi. Don haka abin da muke so ala'ayi mutane su fahimta shine kamfani haka yake mu'amala da mutane yadda ka ga sauran 'yan adam su ma suna mu'amala da mutane. Za a yi ƙararsa, in aka yi ƙararsa za a hukunta shi, za a ci shi tara, za a karɓe mashi wani abu a riƙe. Inda ka ana karɓe gidan mutum ko a karɓe motar shi a ajiye, haka za a karɓe motar kamfani a ajiye, ko a ci kamfani tara ta 500,000, miliyan 100, miliyan 10, duk za a ci shi tara, kuma dole ya biya. Saboda yadda ɗan adam yake a gaban doka, ba yadda wata dabara ta kauce ma hukuncin doka, haka in aka yi ƙarar kamfani shi kan shi bayan da zai yi, dole ya zo ya biya. To amma abin da nake so mutane su fahimta, ɗan bambancin da ke tsakanin kamfani da kuma ɗan adam shine shi kamfani ba a ganin sa saboda ba a zahiri yake ba, amma ita doka tana mishi kallo, ita tana ganin shi saboda ai ita ta kirkira shi ta hanyar wannan hukuma da muka muku bayani, wato CAMA. To tana ganin sa kuma takan hukunta shi a duk lokacin da kamfani ya yi ba daidai ba. In dai baka sani ba ne, baka je kan nema ba, wannan shikenan kamfani ya sha. Amma shi fa in ka taba shi, shi kam ya san an taba shi kuma zai nemi haƙƙi. Musamman kuna ganin duk wanda bai biya kuɗin wuta ba, sai kamfani ya turo ma'aikata su zo su cire wuta. Kana biyan wuta ma wata, wata da watanni, ran da baka biya ba wata ɗaya, wata biyu, sai zo su cire wuta. Shi kamfani bai san da wannan ba. Amma kai bai baka wuta ba ka biya, tunda baka ce komai ba, ya sha. A banki ma za ka zo ka kai ajiyar kuɗi, ka kwashe tsawon lokaci, zai gaya ma ai mashin ɗin yake da matsala, ko kuma ai ma'aikacin mu ya yi tafiya da sauransu. Tunda baka damu ba, shikenan ya sha. Amma shi ka taɓa nashi ko ka nuna cewa ga wani sakaci da za ka yi game da al'amarin kamfani, ko kai ma'aikacin shi ne, ba zai ɗauke ta da sauƙi a kanka ba. Don haka muna so mutane su samu fahimtar cewa kamfanonin nan, musamman irin wannan lokaci da muke ciki, inda zaka ga akwai rashin mutunci da rashin adalci da zalunci da yawan gaske wanda kamfuna suke ma mutane, amma kawai sai ka ga in ka zo baka sani ba sai a gaya ma to ai kamfani ya ce kaza, ko kuma ai mu kamfanin mu kaza. To mutane su sani kamfani akan kai shi ƙara kuma akan ci shi tara. Kuma sau da yawa in ma ya ga ka taso ka hararo, kai da kake ɗan adam, to sai ka ji kamfani ya ce to yanzu sai ka zo da Allah mu daidaita, ta bakin ma'aikatansa, wato wanda suke gudanar da aikinsa. Idan mutane sun fahimci wannan, to shine su ma za su mu'amalanci kamfuna kamar yadda suke mu'amalantar 'yan uwansu mutane, kuma su mu'amalanci kamfuna kamar yadda 'yan sanda da kotuna Da duk wasu ma'aikata da hukumomi suke mu'amalantar kamfani, saboda su sun san shi, da haka suna mu'amalantar shi kamar yadda suke mu'amalantar sauran mutane. Da wannan nake ƙara jawo hankalin mutane akan cewa dukkanin kamfuna da ake gani daɗa, kama daga wanda kila suka yi suna ne aka san da su, kamar wanda ake yawan mu'amala da su, wanda muke cewa irin bankuna ne, kamfunan kila wutar lantarki ne, kila kamfunan menene masu sarrafa, masu ƙirƙiro abubuwa, masu yin kayayyakin masarufi, irin kamfunan kayan magani ne, kamfunan kayan abinci ne da sauransu dai. Duka waɗannan yana da kyau yadda ka ga sun sa ƙa'idojinsu, yadda za a yi hulɗa da su, yadda za ka biya su kuɗaɗe, yadda za su yi komai, ga su nan kana ganin su a zahirance ta hanyar mutanensu da suke tallace-tallace, suna yawace-yawace, suna aikace-aikace, kuma ga su nan a kafafen sada zumunta suna ta abubuwa. To yadda ka ga cewa idan wani al'amari ya haɗa ka da mutum ɗan adam, za ka nemi ka san shi, ɗan gidan wane ne, ina yake, sana'a me yake da sauransu. Haka shi ma kamfani yake, yana da lambar shi ta registration, wanda ita ne kaman ragon sunan shi da za a yanka mai a ce wannan lambar shi ne na rajista. To idan ya yi ma ba daidai ba, kana da hanyoyi da dama da za ka kalubalance shi, kama daga ka je inda uwar shi, wato kenan wadda ta haife shi, ita ce Corporate Affairs Commission, ka je ka kai ƙara. Mafi yawanci dai irin wannan akan nemi wanda suka san makarin wannan abubuwan ne su je su jagorance ka. Amma ko kai kanka ka je ka kai ƙarar kamfani inda CAC, wato can inda aka ƙirƙira shi, ka ce ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, sau da yawa sukan kira wanda suke kula da wannan kamfanin a nemi bayanai daga wurinsu, kuma a ɗauki matakai idan kamfani ma ba daidai ba. Haka kuma za ka iya wucewa kacokam ka je ka kai kamfani ƙara a kotu cewa kamfani kaza ya yi ma kaza, ya yi ma kaza. Sai dai kamar da nake ta nanatawa, irin wannan ayyuka wanda suka shafi kamfuna abubuwa ne wanda suke da ɗan wahalar yi ga mutanen da ba su san makarinsu ba. Don haka za ka je ka nemi masana ne su baka shawarwari akan yadda za ka tunkari wani haƙƙi naka da wani kamfani ya tauye ko ya riƙe. Kuma kamfani, kamar yadda na gaya muku, tun yadda yake, ko da a ce baka taɓa ganin wani mutum daga wani kamfani ba, kila a social media ne ka buɗe ka kamfanin wani abu, ka zo ka samu wata matsala da shi, to ka je ka nemi masana wanda za su baka shawarwari, ka je ka sa kamfanin nan ƙara. Ta yiwu wannan kamfanin ba ya da kowa a garinku ko a jihar kuma, ba ya da gini ko ɗaya, ba ya da kowa, kawai a social media ka gan shi, a Facebook ne ko Instagram ko ina. To in ya taɓa ka, musamman irin masu kwashe wa mutane kuɗi, ko kuma ka je ka karɓi kuɗin wani kamfani, amma lokacin da ya kamata a dakatar da cire ma kuɗi, sai a zo a ci gaba da ciccirewa. Duka irin wannan in ka je ka nemi masana, za a baka shawarwari inda za ka je ka kai shi ƙara a kotu. Kai tsaye za ka ga wanda zai zo a madadin wannan kamfanin, sai ka yi mamaki, ashe ga shi nan jihar ku baka taɓa ganin wani da sunan wannan kamfani, baka taɓa ganin kamfanin ba, amma in ka je ka kai shi ƙara, za ka ga an taso an zo an ce to ga mu ne kamfani kaza. So kuma kotuna sukan hukunta kamfani. Kamar yadda na ambata, za ka iya kai kamfani ƙara a Corporate Affairs Commission, kai complain ga abin da ya faru, ko ka je ka kai shi ƙara a kotu, ko kuma in za ka iya samun bayanai, adireshi da mai, ka je ka isko kamfanin inda aka ce nan ne a ma'aikata ko kuma wurin da ginin kamfani, ka je ka shiga, ka je ka samu wane ne shugaban gudanarwa na wannan kamfani, ka je ka kai korafinka ga abin da aka yi, ga abin da ya faru da sauransu. Yanzu nan ma ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa nan EFCC, ita kanta akan je a kai kamfani ƙara wurinta idan abu ya haɗa da wani zalunci na kuɗaɗe da wani kamfani ya kwashe ma ko ya yi ma wani ba daidai ba, wanda ya shafi a kila ɓarna da dukiyar ƙasa ko kuma ɓarna da wata dukiya taka kai kanka, ba sai ta ƙasa ba, duk za ka iya zuwa EFCC ka je ka yi ƙara. Kamar yadda na ce, mafi yawanci irin wannan za ka je a Federal High Court ne, wato kotun tarayya. A can aka fi kai ƙararraki irin na kamfuna wanda suka yi mutum abu ba daidai ba. Duk da yake idan abu ne wanda ya haɗa tsakanin kamar yadda hulɗa take na mutum da mutum, kamar ka sai abin mutum da sauransu, akwai wasu ƙararraki da za su iya zuwa a wasu kotuna wanda ba Federal High Court ba, kamar irin High Court, duk za ka iya zuwa ka kai ƙarar wani kamfani akan wani al'amari da ya faru tsakaninka da shi.
Bayan mun ambaci abin nan, shi kanshi kamfanin ka je ka kai ƙara a wurin shi, a wurin da yake gudanar da aikin shi. Mun ambaci ka je ka kai ƙara a Corporate Affairs Commission, ko kuma ka je ka kai wurin hukumomi irin jami'an tsaro ne, ka kai report na wani kamfani da ya ma wani abu ko ya riƙe wani haƙƙi naka, ko kuma ka garzaya kai tsaye ka je a kotun tarayya, wato Federal High Court, ko kuma gwargwaron yadda al'amari ya kasance tsakaninka da wannan kamfani, kila za ka iya zuwa ka kai wannan kamfani ƙara a High Court domin a hukunta wannan kamfanin. So kamar yadda na nanata, shi kan shi kamfanin idan ya samu wasu matsaloli tsakanin shi da kai, yakan ɗauki mataki. To kai kanka in kana da matsala da wani kamfanin, za ka iya zuwa ka kai ƙara a ɗauki mataki a kansa kuma a hukunta shi. Kukan ji da dama an ce an hukunta wani kamfani, an ci shi tarar kaza da sauransu. Akwai kuma wata ƙarin, kila mu ce ƙarin hanyoyi ko kuma haske game da yadda za ka ƙalubalanci kamfani. Shine kowane kamfani yana da wasu hukumomi na gwamnati wanda aka sa domin su zama suna kula da yadda wannan kamfani yake gudanar da ayyukansa. Alal misali, akwai hukumomi da muka sani, kuma wasu mutane ma dai sun san sunayensu amma ba su san ayyukan da suke aiwatarwa ba. Yanzu akwai hukumomi irin su NAFDAC, akwai hukumomi irin su NCC, akwai hukumomi irin su Central Bank, akwai hukumomi irin su NEC, ga su nan dai da dama. To hukumomi ne wanda aka kirkira wanda su suke kula da yaya wani kamfani ya gudanar da al'amuransa, da kuskuren da ya yi, da zaluncin da ya yi, da saba dokokin ƙasa da ya yi duka. Idan wannan al'amari zai kai ga wannan hukumomi, to sau da yawa zaka ga hukumomin su kansu ma sun ɗauki mataki na ladabtar da wannan kamfani, ta yadda sai kamfanin ya yi ƙara, sai ya ji a jikinsa. Domin kuwa za a yi mishi tara mai nauyin gaske wadda za ta sama wani kamfanin in ƙashin shi bai kwari ba ma sai ya roshe ko kuma sai ya riƙa tangal-tangal. Don haka, kamar yadda na ba da misali, irin kamfanin wutan lantarki suna da wannan hukuma wadda take kula da yadda suke gudanar da ayyukansu, kuma in ka kai koke a wannan wurin, ko da baka je kotu ba, za a iya kiran wannan kamfanin kuma a ladabtar da shi ko kuma a baka haƙƙinka. Irin bankuna, in ka kai koke a Central Bank, a shi kan shi ba za a ƙyale ba. Akwai tsare-tsare da dama wanda Central Bank ya sa a kowane banki, idan suka saba wannan dokoki, akan ci su tara ko a ladabtar da su ko a rufe ayyukansu na wani lokaci ko a karɓe lasin ɗinsu na gudanarwa ma. Haka kuma sauran kamfuna, kamar yanzu irin duk kamfanin da ya shafi al'amari na magani ko lafiya ko kuma samar da wani abinci, to idan ya yi ma ba daidai ba ko kuma ya saba wasu ƙa'idoji, gwargwadon yadda al'amari ya faru tsakaninka da shi, ba mamaki in ka nemi masana za su sanar da kai, za ka iya zuwa inda wannan hukuma da take kula da wannan ire-iren wannan kamfuna, ka je ka kai ƙorafi, kuma sukan saurare ka kuma su ɗauki mataki akan wannan kamfani. Kamar yadda na ce, dukkanin kamfuna da kuke ji kuke gani suna da wannan hukumomi da suke kula da su, kuma wannan hukumomin ba za su yi a ƙasa a gwiwa ba a lokacin da duk zaka kai koke cewa wannan kamfani ya yi kaza ko bai yi kaza ba, ko ga wani tsari da kuka yi da shi ya zo ya saba, ko kai ma'aikacin kamfanin ne ya zo ya ma ba daidai ba da sauransu. Bayan wannan, a gurguje, akwai irin majalisar dokoki, ko taku ta jiha ne ko ta tarayya, duka ana kai ƙarar kamfuna in kamfani ma ba daidai ba. Akwai wurare da dama da kake bi kai maganin kamfani, tunda baka ganin shi sai ka kai shi inda wanda suke ganin shi, irin wanda muka ambata yanzu nan, ko kotu ne ko hukumomi ne ko a shi kan shi inda wurin gudanarwar wannan kamfanin, duk zaka iya zuwa ka kai koke. So kamar yadda na ambata, wannan shiri namu yakan zo a ranar kowace Laraba, kuma akan maimaita shi a wannan gidan TV na Equity TV, kuma sukan yada wannan shirye-shirye a tashar su ta YouTube da sauran manhajoji da kuma abin nan tashoshin gidan TV da za a iya zuwa a bincika. Sai a ci gaba da bibiyar mu, kuma Har kullum muna ƙara nanatawa, muna maraba da tambayoyinku game da wasu abubuwa da kuke neman ƙarin haske a kai. Za a iya tuntuɓar su wannan masu gidan TV idan abin da za mu iya karɓawa ne, insha Allah za mu ba da ansoshi akan wannan tambayoyin naku. Muna godiya ƙwarai da gaske. Har kullum dai ni ne naku Aminu Alhassan a nan birnin Sokoto. Na gode ƙwarai.